Fara wannan karatu namu na computer class. So wannan karatun za mu yi bayani ne a taƙaice, a rugurguje akan abin da ya shafi kwamfuta. Za mu fara tun daga farko. So saboda haka a yau za mu yi magana akan abin da ya shafi me ake nufi da kwamfuta. So computer basics, wanda wannan makarantar mai albarka ta M&A Digital Academy ke gabatarwa. So today we are going to talk about computer basics. Abubuwa na kwamfuta waɗanda ya kamata a ce kowa da kowa sun san su. So a computer, bari in ɗauki abin rubutu na. A computer is an electronic machine that accepts data, processes it and produce information. So abin da ake nufi da kwamfuta shine kwamfuta na'ura lantarki ce da ke karɓar bayanai, ta sarrafa su sannan ta fitar da sakamako. So ita kwamfuta na'ura ce wadda take ta lantarki, wato wadda take amfani da lantarki kuma take karɓar bayanai, wato za a saka bayanai a ciki, ta sarrafa su sannan kuma ta fitar da sakamako, shine output. So functions of a computer. So karatun zai kasance a gurguje. Functions of a computer. Menene aikin kwamfuta wanda mafi yawancin mutane suke yi da shi? Meye aikin kwamfuta? So na farko akwai input, shine shigar da bayanai. Idan kana da bayanai akan paper kana son ka shigar da su, to shi za ka yi amfani da input kenan. Shi yasa muke da input device. Shine za ka shigar da bayanan a cikin kwamfuta. Na gaba shine process, sarrafawa. Bayan ka shigar da bayanai, ita kuma kwamfuta za ta sarrafa su, ta yi processing ɗin waɗannan bayanan, wato ta sarrafa su. Then abu na gaba shine output. Bayan ta gama sarrafa su sannan kuma sai ta fitar da bayanai ko kuma ta fitar da abun da ka saka a ciki. Shi yasa ake cewa computer is garbage in, garbage out. Abun da ka ba kwamfuta ita za ta baka. So idan ka ga an samu kuskure, to kuskuren daga kai ne wanda ka saka bayanan. Saboda ita kwamfuta ba ta canza bayanan da aka ba ta. Duk bayanan da ka ba ta a haka za ka same ta. So fitarwa shine output, shine misali, in ba da misali, idan aka yi typing, ka rubuta wani abu a kwamfuta, za a yi printing ko? So bayan ka yi typing za ta yi processing ɗinsa sannan ka je ka cire. So abu na gaba daga cikin ayyukan kwamfuta shine storage, ajiya. Kwamfuta yanzu ya zama abu wanda ake adana bayanai a ciki, a sarrafa bayan ya adana bayanai saboda me? Saboda idan ka ce kai karan kanka a matsayinka na mutum kana iya ajiye su. Idan ka ajiye su a samu matsala ko wani matsala ya zo ya haifar da matsalar da za ta kasance maybe daga ƙarshe ma abun ya lalace. Amma idan yana cikin kwamfuta, in Allah ya yarda zai zama very secured, an kare shi da dai sauransu. To waɗannan suna da akwai yawa daga cikin ayyukan kwamfuta da yawa, amma waɗannan su ne dai abin da suka fi shahara: input shigarwa, process sarrafawa, output fitarwa, sai kuma storage. So parts of a computer. To yanzu idan ka san ma'anar kwamfuta, ka san cewa kwamfuta na'ura ce wadda take shigar da bayanai, ta sarrafa su kuma ta adana su kuma ta fitar da su. So yanzu sai parts of a computer, shine sassa na kwamfuta. Idan muka ga kwamfuta tana da sassa da yawa, kamar misali na farko akwai abin da ake kira da monitor, keyboard, mouse, system unit. Monitor shine kamar screen, babban screen ɗin da za a gani na kwamfuta, shi ake kira da monitor. Da muna da keyboard, shine wanda yake ɗauke da haruffan da za a shigar da bayanai a ciki. Then abu na gaba shine mouse, wanda za a gan shi ana yawo da shi wani lokaci akwai wireless, akwai kuma wanda yake tare da waya wanda ake duk za mu bayani. Sai kuma system unit. System unit shine kamar irin ƙwaƙwalwar kwamfuta ɗin gaba ɗaya. So ga yanzu mun ɗan kawo bayan, mun kawo su a hoto. So wannan shi ake kira da mouse. Mouse.
Wannan wireless ne wanda za ka dinga ya shi ma kusan input device ne. So then muna da monitor, ga monitor ɗin a nan, shine babban screen wanda za a gani. Then sai kuma na gaba shine keyboard. Sorry, keyword. Ana kiransa keyword, ana kiransa keyboard. Shine wannan wanda za ku ga haruffa a jiki da sauran abubuwa wanda za ka shigar da shi, za ka yi amfani ka shigar da bayanai a cikin kwamfuta. Shi kuma monitor shi zai baka damar ka ga bayanan da ka shigar. Shi kuma mouse shi ma za ka iya ka nemo ko kuma ka daddanna abubuwa a cikin kwamfuta. So da fatan an fahimci wannan abu. Idan an fahimta, sai a yi mana like, a yi mana subscribe. Allah ya taimake mu.